Kafin mu shiga karatunmu na Riyadus Salihin, akwai tunatarwa da jan hankali da zan yi mana game da abubuwa guda biyu. Abu na farko, game da kullu nafsin za ikatul maut, sai ce zalikatul maut. Wato illa biyu. Illa ta farko, idan ka ɗau kuskuren babba na Alƙur'ani ya zama siyasa, to idan kai ma naka ɗan siyasa ya ɗau wannan kuskuren ya yi haka, 'yan wancan siyasar za su zo su dinga. Kuma kuskuren ƙur'ani malamai ba su kauce masa ba, almajirai ɗaliban ilimi ba su kauce masa ba, yana faruwa. Wani lokacin ma ko a Hausa, ga abin da kake so ka faɗa sai ka faɗi wani abu daban. Ko a 'ya'yanka wani lokacin za ka kirawo wanda yake kusa da kai, sai ka jero mutum uku ma a gefe baka ambaci sunansu ba. Da haka wannan kada a siyasantar da kuskuren da ake samu a sha'anin Alƙur'ani ga manyan mutane, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Ni dai ina ganin yana da kyau mutane su ji tsoron Allah, kada kira muke da lallashi a shigar da wannan tsari a cikin abin da za a dinga wulaƙanta shugabanni da suka yi irin wannan kuskuren. Ba daidai ba ne. Don wannan aya ta kullu nafsin za'iqatul maut, yaro ƙarami yana janta, ballantana mai shekaru kamar sa. Kai ka san cewa wallahi kuskure ne na tuntuɓar harshe, ba jahilci ba ne don gwamna ya jahilci ayar ya faɗi wannan, kuma ya fassara kowane mai rai mamaci ne, shi kenan. Ka san saƙon da ake, wannan kuskuren sai a ɗauke kai daga ganin shi, ba kuma a ta yaɗa shi ba. Menene ribarka in kana mutumin Kano ka zo ka ce gwamnan Kano jahili ne? Wannan me zai amfani ka? Ba zai ƙara mai kima da daraja ba. Kuma shi ba fa tafsirin Alƙur'ani gwamna ya zo yi ma a Kano ko bayanin hadisi ba, ba aikinsa ba ne ba. Alhamdulillah, gwamnanmu na Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba kusan zan ce yana cikin gwamnonin da aka yi a Kano suka samu cikakken yabo na al'umma wajen tausayin talakawa, wajen aikace-aikace. Suna yin manyan ayyuka, suna yin ƙananan ayyuka, sannan kuma suna taɓa ɗan adam. Gwamna ne yanzu ake da shi, wallahi tsayayye, mutumin ƙwarai. To duk mutumin da yake da wannan zuciya mai kyau, yake kuma iya ƙoƙarinsa, to bai kamata mutane su wulaƙanta shi don ya samu kuskure ba. Don adawa siyasa ba ita ce abin da ya kamata mu yi da junanmu ba. Duk irin yadda kake adawa da mutum, ba ƙungiyar kuɗi ba, in dai abin da yake yi yana yin abin da yake daidai, ya kamata ka yaba masa. Wannan ita ce koyarwar Alƙur'ani. Kada so ko ƙi da kuke da mutum ya hana ku yi masa adalci. Ba kusan yanzu tituna ɗaya ne wanda ba za ka je ka ga gwamnan Kano ya ɓarke su ana aiki ba, kuma irin aikin da ya kamata. Mutane ba su da lafiya ko sun mutu, zai je ziyara, zai kai musu ɗauki. Marasa lafiya, yara ƙanana a kan hanya, in ya ga mutum zai taimake shi. 'Yan siyasar tasa yana taimakon su. Idan wani abu ya zo, cikin gaggawa yake naɗa kwamiti wanda za a binkita wannan, baya tunanin cewa wannan kwamishina ne da na ɗora ko ba ni na ɗora shi ba. Yana kimanta mutane, yana kimanta malamai, baya son rigima da kowa. Inda kana alaƙa da shi na zama kai da shi ku tattauna, za ka san cewa mutumin arziki ne fiye da wannan ayyukan nasa da kake gani. Wannan kenan. Sai kuma shi ne irin wannan abubuwan da ake samu, mutum bai da lafiya a dinga lissafin kai shi Egypt ko kai shi wata ƙasa. Gwamna, me zai hana ka yi abin da za ka zama zakaran gwajin dafi? Abin da wasu gwamnoni suka kasa yi da abin da wasu shugabannin ƙasa suka kasa yi, ka ƙanƙara mana asibiti na musamman a Kano State, ka ɗebo ma'aikata ƙwararru 'yan Kano. Duk ma'aikatan lafiyar mu guduwa suke yi. Abokananmu da muka yi karatu nawa ne wanda yanzu sun gama, wasu sun gudu suna nan Saudiya suna ayyuka. Tare da dukkanin girmamawa da kuma mun gamsu da ayyukan ƙwarai da kake.
Ka ƙara wannan aikin, za ka samu lada. Bayan ka samu lada kuma ka sauke wani nauyi mai girma na al'umma a kanka. Ka maki wani shareren fili, ka ƙanƙara wa mutanen Kano asibitin da babu ya shi, ka ɗauki a irin likitocin Kwankwasiya da kuka fitar tun zamanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a zo a ba su aiki, a ba su ƙwarewa, a ba su orientation, a samu wani teaching hospital a cikin sabon asibitin da zaka gina wanda zai jawo talak mutane da yawa su zo su ƙara samun ƙwarewa. Yanzu maimakon a yi lissafin sai an kira kwamishinan lafiya, an same shi a waya, ba a same shi ba, yana kusa baya kusa, kai ma sai ka zo, sai an kira waye, sai an nemo ɗan uwansu mutum biyu mai passport. Ta iya yiwa wannan mutane guda biyu da za ke nema masu passport ma ba su da passport ɗin wanda za su raka shi. Shi ɗin ma a wannan lokacin a ce ba passport ɗin, sai an ba passport ɗin, sai an sake buga waya, sai an duk kaga delaying ne, rayuwa kuma tana ƙara shiga cikin garari. Amma in cewa aka yi muna da asibitin da ya isa a nan Kano wanda ake buga misali, babu irinsa a Nijar, babu irinsa a Ghana, babu irinsa a Sokoto, a kowane jihohi, ya kake gani? Dandanan sai a je a shigar da shi asibiti. Kuma ko baka da rai, mai girma gwamna, ko kuma ka bar kujerar gwamna, wannan asibitin da shi za a ci gaba da ambatanka. Har yanzu ba ana faɗan falalar asibitin nan, wane ne ya gina shi? AKTH, Aminu Kano Hospital. Ana maganar Murtala Muhammad, har yanzu ana jinjina wannan asibitocin. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne wanda zai kulle kyakkyawar alaƙa tsakaninka da Ubangiji, kuma ya kunna alaƙa kyakkyawa tsakaninka da mutanen Kano. Sannan maƙotan da suke Kano ma in suka ga wannan za su yi alfahari da wannan aikin da za ka yi. Project ne mai kyau don ya shafi lafiya, ya shafi inganta mutanen Kano. A ware wasu kuɗaɗe masu nauyi, a samo ƙwararrun mutane masu amana, kuma ka tsaya irin yadda muka san ka da tsayuwa, a tsaya a yi wannan asibitin a Kano, a ware filinsa, a buga signboard, a sanar da al'umma, a kama gini ganga-ganga. Allah ya kai mu tenuwa ta gaba, ka shigo a sake damawa, kai nasara insha Allah, ka zo ka ɗora ka gina mana abin da al'ummar Kano har duniya ba za ta manta da wannan alkhairin da kai mata ba. Da kuɗin talakawa za a aikin, amma tare da haka talakawan za su ce kai ne kai aikin, su yaba maka kuma su ji daɗi, su gode maka kuma su yi maka addu'a da kai da zuriyarka. Kaga dai Kwankwaso ya yi Northwest, an samar da Wudil, an samar da ina ne. Abin da baki ake takaici har yau shine standard hospital da za a nuna wanda za a ce rashin lafiya ta zo ba sai an tafi Indiya ba, rashin lafiya ta zo ba sai an tafi Cairo ba. Wannan babban abin kunya ne Muhammadu Buhari ya rasu a clinic a London. Clinic fa, gashi nan baro-baro an rubuta president guda ya mutu a clinic. Wannan abun ba daidai ba ne. Yau a ce mai girma gwamna in baka da lafiya sai dai a yi wata ƙasa da kai, ba daidai ba ne. Duk wani babba in bai da lafiya, saboda baya son likitocin Najeriya su jagwalgwala mai lafiya, sai dai ya hau aeroplane, subhanallazi asara, kawai mutum ya tsere ya ƙara gaba. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ina fata an bayanci wannan. Tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafitar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar mai mala'ika. Amma ku da zarar kun ji ƙis sai dai ku hau jirgi ku gudu, ku gudu, ku dubo rashin lafiyar ku ina ne, dubo rashin. To wannan abin kuma aibi ne a demokaradiyya, wallahi aibi ne a demokaradiyya. Gwamnan Kano, kowa ya gamsu, mutane da yawa suna yaba wa ayyukanka. Ni ma ina cikin masu yaba wa aikinka wanda suka gamsu da gwamnatinka 1000 bisa 1000, ba 100 bisa 100 ba. Amma abin da muke kira ga wani abu da muke roƙo ka yi shine samar da asibitin da babu irinsa, kamar yadda ake samar da hanya. Kuma akwai kuɗaɗen da za a iya haka, saboda yanzu wannan gadojin da aka yi, manya-manyan gadojin nan, kuɗin wasu in aka haɗa kuɗin gada ɗaya ko biyu za su yi wa'annan asibitocin da muke so. Ai Allah ya sa wannan koken namu ya isa zuwa ga gwamna, kuma a samar da wannan asibiti don talakawa. Allah ya saka wa gwamna da alkhairi.
Kuma kokenmu ko kiraye-kirayenmu zuwa ga masu son su siyasantar da lafazi na Ƙur'ani, in an samu kuskure ga shugaba, to wannan abin baya siyasa ba ta shiga cikinsa. Sannan ci gaba da yaɗawan fa ɓarna ne, domin kana yaɗa kuskuren da aka furta na Alƙur'ani, kai da kake hakan laifi kake yi, kuma kana yi ne don nuna wani jahili ne ko don nuna wani bai isa ba. Wannan ba daidai ba ne ba, bai kuma kamata ba. Allah ka shirya da mu. Babu taglidhil yaminil alkadhibati amdan, babin da yake magana an kausasa harshe ga mutumin da ya rantsuwa ƙarya da gangan, an kausasa ƙware a gare shi. Imam an-Nawawi ya ce babu taglidhil yaminil alkadhibati, wanda yayi rantsuwa ƙarya shine alkadhibati. Ina fata an bayyana wannan, an bayyana wannan amdan da gangan. An Ibn Mas'ud radiyallahu an, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, haƙiƙa annabin tsira, annabin rahama, fiyayye zababbe, annabin mu annabi Muhammad ya ce, man halafa ala malin ri'in muslimin, wanda ya rantse yayi da'awar dukiyar wani mutum musulmi bi gairi haƙƙin, kuma bayan baya da haƙƙi a cikin dukiyar wannan mutumin, kuma ya da'awar cewa tasa ce, kuma ya ce wallahi da gaske tawa ce. A ga wannan maɓarnaci ya kai me maɓarnaci, ɗan fashi da rantsuwa kenan, ya rantse da Allah kuma akan ƙarya. Sai manzo Allah ya ce laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban, zai haɗu da Allah yana mai tsananin fushi da shi. Allah ka kare mu daga fushinka. Qala summa qara alaina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga nan sai manzon Allah ya karanta mana misdaqahu min kitabillahi azza wa jal, abin da yake gasgata haka a cikin littafin Allah mai girma. To dan Allah kun ga alakar hadisi da Qur'ani ko ba ku gani ba? Annabi yayi sahabbansa bayani, man halafa ala malin ri'in muslimin, wanda ya rantse, kaga a nan bayanin sa ne fa, bayanin waye nan? Bayanin shi manzon Allah ne nan. Wanda ya rantse akan dukiyar wani mutum, kaga wa'azi yake, tunatarwa yake, kaga shine tafsirin kenan, bayanin kenan. Wanda ya rantse akan dukiyar wani mutum musulmi bi ghairi haqqihi, ko ba bi ghairi haqqin ba, ina jin dazu bi ghairi haqqin nace, bi ghairi haqqihi, ba tare da yana da haƙƙi a cikin dukiyar wannan mutumin ba. Laqiya Allah wa huwa alaihi me ghadban. To wannan mutumin da ya da'awar dukiyar da ba tasa ba zai haɗu da Allah, Allah yana mai da shi, yana fushi. Wannan bayani da yawa sahabbai fi min kitabillahi, a cikin ina annabi ya cirato? A littafin Allah. Wannan bayanin da annabi ya mana daga me? Daga gare shi yake. Haka ba a raba Qur'ani da me? Sunnar annabi Muhammad. Innal ladhina yashtaruna me bi ahadillahi, sai aka ce me? Wa aymanihim thamanan qalila. Lalle waɗanda suke sayar da alƙawarin da ke tsakaninsu da Allah, yarjejeniyar da aka kulla, da kuma rantsuwarsu da farashi kankani, rantsuwa ta ƙarya, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirati. Ko Allah ce waɗannan ba su ma da rabo a lahira. Wala yukallimuhumullah, Allah ba ma zai yi magana da su ba. Wala yanzuru ilaihim, ba ma zai kalle su ya saurare su ba. Yawmal qiyamati, a ranar me? Alqiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna ma da azaba mai raɗaɗi ranar gobe alkiyama. Ina ba ta bayyance wannan. Sai aka ce me? Innal ladzina yashtaruna bi ahadillahi, waɗanda suke sayar da alƙawarin da yake tsakaninsu da Allah, wa aimanihim, da me? Rantsuwarsu, thamanan, thamanan, da farashin da yake mai kalilan, bai kai ya kawo ba. Kamar mutum ya je kotu ya rantse akan ƙarya, ya yi da'awar dukiyar wani tasa ce, ko a ɗan bashi ɗan wani kuɗi kaɗan ya rantse ya shaida zur a kotu. Duk wannan ake magana a nan. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka yi mai suka rawaice shi. Wa an Abi Umamata Iyas ibn Sa'alabata al-Harithi radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, haƙiƙa annabin tsira, annabin rahama, annabin jinkai, annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, manik taqa Tata'a manik tata'a ko haqqan mri'in muslimin biyaminihi, wanda ya ciratu ko ya kwacen wani haƙƙi na musulmi ta hanyar rantsuwa, aka kwata aka bashi, faqad aujaba Allahu lahu nara, lalle Allah ya wajabta masa shiga me? Shiga wuta saboda wannan rantsuwar tasa. Wa harrama alaihi aljannata, kuma an haramta masa shiga me? Aljanna. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa, wa in kana shay'an yasiran, ko da ku abin da ya rantsuwa ya da'awar a bashin aka bashi baya da yawa, kankani ne, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah. Qala wa in kana qadiban min arak, sai annabi ya ce ko da a ce ɗan ɓantaren gutsiran aswakin arak ne. Ina ba ta bayanci wannan. Qadiban min arak, ɗan kara da za a karya, ‘yar gaba na aswaki gaba ɗaya, ko da ku ita ce ya yi da'awa ba nasa ba, ya ce to lallai zai samu wannan narkon na azaba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa an Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, النبي يتي الكبائر, abin da ake cewa manya-manyan zunubai da suka kai ƙololuwa, al-ishraku billah, shine sirka Allah da wani, kana bautawa Allah kana bauta wannan. Ina ba ta mai wannan. Shine wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ina ba ta mai wannan. Al-ishraku billah shine ka bautawa Allah ka bauta wani, ka roƙi Allah roƙon da Allah kadai ake wa, ka haɗa wannan roƙon da na wani, shine shirka. Allah ya raba mu da shirka, zunubi mai muni wanda Allah baya gafarta wanda ya mutu yana yi. Allah baya gafarta wanda ya mutu akan shirka. Tsakaninka da gafarar Allah sai dai ka tuba ka daina shirka, amma ma dama ka mutu kana shirka, wuta zaka je, irin yadda aka sa Abu Jahal da Abu Lahab, kai ma haka za a tabka ka a wuta. Wannan alkaba'iru, manya-manyan zunubai, sai aka ce shirka shine farko anan. Wa na biyu, wa uququl walidaini, da me fanɗare wa iyaye da saba musu. Wa qatlun nafs, wa qatlun nafsi, da kisan rai, wanda yau yayi intishari ya yaɗa a cikin al'umma. Annabi dama ya ce a ƙarshen duniya zubar da jini zai yawa. Duk ƙur'ani babu inda zaka samu cewa Allah ya ce a ƙarshen duniya za a dinga zubar da jini, sai a sunna. To in baka gasgata sunna ba, gashi waƙi iya gasgata. Haka kawai yanzu za a ƙwace mutum akan waya a kashe shi, a ƙwace waya a kashe mutum, ba a mai da jinin ɗan adam a komai ba. Muna kira zuwa ga matasan da suke kwatan wayan nan suna kashe mutane, su ji tsoron Allah, su kuma tuba zuwa ga Allah. Har yanzu tunda kuna raye Allah zai iya karɓar tubanku. Ku daina wannan abin da kuke yi, ba ya da kyau. Ɗan adam yana da kima a wajen Allah. Kar ku muna na alaƙar ku da Allah. Ka kashe mutum, kai ma zuwa za ka yi ka mutu. Ka kashe mutum, kai ma ƙarshe mutuwa za ka yi. To menene riba? Jinsin kura yana ɗaga wa jinsin kura ɗan uwansa ƙafa. Jinsin zakanya yana ɗaga wa jinsin zakanya ƙafa ya mutunta juna. Kare yana ba wa kare ɗan uwansa kariya. Ina ga ɗan adam shine ba zai ba wa jinsinsa kariya ba. Menene alkhairi a cikin ka zubar da jini? Idan baka da shi, waye ke azurta? Baka yadda Allah ne ke azurtawa ba, har sai ka kwata ko ka cika wuka ko ka yi kisan kai. Matasa, wannan fa abin da kuke gani sharri ne da masifa aka turo mana. Wallahi yan uwa, zan gaya muku wani abu da zai ba ku mamaki. Hatta wannan da'awar ƙur'aniyun ɗin da aka koro wa mutane, wallahi tallahi, kun ji na rantse muku da Allah, akwai sa hannun turawan yamma a ciki. Ko su 'yan ƙur'aniyun ɗin sun sani ko ba su sani ba, sharri ne na Yahudawa da maƙiya addinin musulunci. Su kuma ba wanda suke cin gajiyar wannan abun kamar 'yan siyasa. Yanzu kaga ai dukkanin malamai, ku lura da wani abu da kyau, ƙur'aniyo 'yan siyasa su kuma a lokaci guda sai ta surutu akan bala'in da yake tsakaninsu, kai kuma kai ta mulkinka, mutane su ta cin karansu ba babbaka. Amma in banda fitina da bala'i da masifa, Yaushe mutum zai tsalle ya ce wai annabi bai yi magana ba, ce annabi ba da bayaninsa akan rayuwa? Ƙur'ani cike yake da bayyana annabi sallallahu ya shiga kasuwa, kuma in ya shiga kasuwan nan ba wai da ƙur'ani zai bayani ba, dole kasuwanci zai kai shi, magana da 'yan kasuwar za ta kai shi. Yaushe za a zuwa irin wannan? To babban ajanda shine yau, shi yasa idan ba dan haka ba ka yi tunani, me yasa gwamnati za ta kare wannan, za ta kale wannan musussuka ɗin? Ya zo ya ta zagin malaman sunna, yana musu ƙazafi, duk abin da ya fito daga bakinsa akan malaman sunna zai yaba musu. Me dalili? Ya ci mutuncin wanda yake so, ya kalli wannan malami ya ce masa wane ne mai zancen baza, turjin masallaci, dan turjin masallaci. Ya kalli kowane malami fa da irin sunan da yake sa masa. Dalilin da yasa kuma yake wannan abun fa dalili ɗaya ne. Akwai malaman da suna jin tsoron a taɓa mutuncinsu ko ƙimarsu. Kaga idan suka san cewa shi mai bazazatul lisan ne shi, so za su ji tsoron yin magana a kansa ko yi masa inkari don kada ya raɗa musu suna na banza. To duk malamin da ya haka wallahi ya ci amanar addinin musulunci. Duk wanda yake da wani abu da zai faɗa ya inkarin su musussuka ɗin nan, wajibi ne ya fito ya inkari, don mutuncin ka bai kai mutuncin addinin ba. Bal ma ba kai mutunci ba kana malami sai dan saboda addinin. Duk Allah ya zaɓi wani ya ɗaukaka a kasuwa, wani ya ɗaukaka a makaranta, wani ya ɗaukaka a siyasa, wani ya ɗaukaka a kaza, wani ya ɗaukaka a kaza. Kai sai Allah ya zaɓa hanyar ɗaukakar ka shine kitabu da sunna. Ina kira zuwa ga 'yan ɗariƙa su shiga taitayinsu akan 'yan ƙur'ani, sun naɗa musu tarko ba ƙanƙanin tarko ba. Tare da in 'yan ɗariƙa suka tsaya, musamman 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya masu ganin cewa Risala, Iziya da Ishmawi da makamantan waɗannan littattafan littattafan su ne, ku je ku ji yanda ɗan gungu mara kunyan tsoho yake zagin waɗannan dattijan malaman da suka rasu. Haka bai ce uban mai ƙawa'idi, uban mai risala, uban mai Iziya, haka ya zage su ya ci musu mutunci. Kuma ɗan koren nasa Masussuka shi ma ya zo ya ce da mai Iziya da mai risala da mai kaza da mai kaza, wayannan masu takaddun banza ne, abin da ya kamata shine su zo ma a yi musu wa'azi a karanta musu alkur'ani. Duk muna da clips ɗin a wayoyinmu, akwai clip ɗin a tare da mu. Da haka wayannan mutanen fa abin da suke so su gaya maka, in kana batijja ne ko ina ɗan izala ko salafiya ko ma waye, so suke su gaya ma Bukari fa ba mutumin arziki ba ne, mutumin banza ne, kuma sun faɗa da harshen bakinsu. Ɗan fa wannan ne na addini, a cuta ya je ya tattaro ya faɗa. Haka yake gaya ma Muslim, haka yake gaya maka Nasa'i, haka yake gaya maka Turmuzi. Ko kun san Musussuka sai da ya nuna ya zo ya soki Dr. Ahmad Bamba, ya ce saboda irin lokacin da ya ɗauka yana karantar da mutane hadisi. Bari ku ji wata shubuha da ya kawo. Sai ce duk wani ilimi da zaka je ka koya a Saudiya sai ka biya kuɗi, amma ban da karatun hadisi. Ya ce idan zaka je kai karatun boko sai ka biya, amma nemo ku ake ma ku zo ku karatun hadisi kuma a biya ku. To kafin ai haka, tambayar farko za a yi masa, 'yan boko da da ƙarfi ake ɗaukan su kuma su yi karatun a biya su kuma a ba su kyautar mota, nisa ba a taɓa jin ka zo ka yi inkarin haka ba? A ƙarfin daular Saudiya ba iya aikin alkhairin da take kenan ba, tana ɗiban abubuwan hadaya ta kai ƙasashen duniya kyauta kuma ta ba su kuɗi. Kai wannan Najeriya tamu ta ɗau maɗuɗan kuɗin da alƙalima ba za su iya lissafa su ta sauƙi ba, ta ba wa 'yan siyasa don su yi gyaran wutar lantarki ta Najeriya. Misa baka faɗi wannan ba? Irin kuɗaɗen da take ba wa duniya, misa baka faɗi wannan ba? Sannan ta yaya zama aibu dan ba su ɗauki ɓangaren boko ba sun ba shi kulawar a yi a biya tun da rayuwa ya shafa su, kuma dama an san su ne da addini.
Suka bawo addini gudunmawa, don me za su zama abin zargi a gurinka? Ya rantse da Allah, 'yan shan jini za su koma. Babban misali Maitatsine. Duk wannan abin da wasu gwamnatoci suke wani rara gefe rawaye waye, wallahi za su shiga taitayin su, shiga taitayin su. Mu dai mun gaya muku gaskiya, mun kuma muku bayani na gaskiya. Ba a taɓa yin mutanen da aƙidarsu ta fara shan jini a tarihin Najeriya kakab ba sai 'yan ƙur'ani zalla. Muhammadu Marwa Maitatsine, labarinsa mai nisan da ba za a san shi ba. Akwai ƙasar ɗinsa, akwai tarihinsa. To wa'annan fa jikokin Maitatsine ne, da'awar iri ɗaya ce. Ha, in baka yadda ba, ga wani almajirin Maitatsinan a Katsina da sunansa da komai da majalisinsa a Katsina, ya fito ya ce an zalunci Maitatsina, abin da aka yi masa ba a yi masa adalci a Najeriya ba. Kuma shi ma da awar Ƙur'ani zalla yake. Ai ba wani abu ba ne ɓoyayye, bidiyon yana nan. Duk wannan lambu-lambu da suke da shiru-shiru, a yi su jagoran zaman wane ne zaman lafiya, har wasu suna karrama shi musu suka ɗin. Ina mai rantse muku da girman Allah, ranar da suka yi ƙarfi an shiga uku, kuma za a ce na faɗa in ba a ɗau mataki a kansa da wuri ba. Kaga dai 'yan Tijjaniya sun yadda da hadisi, 'yan Ƙadiriya sun yadda da hadisi, 'yan Izala sun yadda da hadisi, 'yan Salafiya sun yadda da hadisi, kai hatta 'yan Shi'a sukan bin wasu hadisai ma su yadda da su. Su kaɗai ne fa suka zo da abin da ya saba wa duk gari, kakab gari, su kaɗai suka zo da abin da ya saba wa gari. Kuma ba fa gari ya saba wa ba, duk duniya wannan ra'ayin nasu kowa ya san jahilai ne. Daka ɗan ƙur'aniyun a ra'ayinsa shine yanzu wannan littafin da yake hannunmu gaba ɗayan mu shara ce. Daka ɗan ɗariƙa duk abin da kake kuma akan ƙur'ani da hadisi kake so ka rayu, ana gyara ma kuskurenka, ka bi shi sak. To ga wanda ya ma fi ka tashin hankali, shi bai ma yadda da hadisan ba gaba ɗaya. Da haka zai ce profesan ƙarya, haka yake faɗa, haka yake faɗa. Baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirye su, Allah kare mu daga sharrin su, daga makircin su. Amma dai mu mun faɗa mutane gaskiya. Wannan mutanen ba wai iya a dinga kalubalantarsa a gurin karatu ba ne ba, tsiye shi ya kamata a taro malamai su zo su zauna ya kawo hujjarsa. Kuma yana rudar jahilai da Qur'ani, ya zo wannan ya zo ya zauna ya taya mutane ƙarairai. Wallahi bai san fassara Qur'anin ba, bai san komai a game da shi ba. Wallahi bai san komai game da Alƙur'ani ba. Kuma tilawa ba ruwan wani mutane da tilawar ka, agrakumullah. Duk tilawar ka ta banza ce, ta wofi ce, in dai har ba za ka fassara Qur'ani a yanda annabi ya bar Qur'ani ya bayaninsa ba. Kuma ga ƙarya mala, in ba ƙarya ba, bari mu maka tambaya ɗaya. Shi ba Qur'anin nan in ka ce babu isnadi, ya aka ya zo gare ka? Ya taɓa furtawa, in na fahimta ya nuna malaman Tijjaniya malamansa ne. Kaga batattu kenan, tunda su sun yadda da Qur'ani da sunnar wanda ya yadda da Bukhari da Muslim. Haƙiƙar da suke da ma sauƙin ra'ayi ko marasa sauƙin ra'ayin ne suka karantar da kai ba. Da akwai waɗanda a 'yan ɗariƙa suke da aƙidar wa'adatul wujud, ba mu san su waye suka karantar da kai ba. Idan 'yan ɗariƙar da muke da kyakkyawar fahimta da su ne suka karantar da kai, kaga muna da kyakkyawan fahimta akan wasu masailu, don usul ɗinmu ɗaya ne, masadar ɗinmu ɗaya ne, a furo muke da bambanci da mu da wasu daga cikin 'yan Tijjaniya. To waɗannan 'yan Tijjaniyan su ne yanzu kake wanda kake kalla ɓatattu, su kake so ka ce abin da suka zo da shi suka koya ma na Ƙur'ani ka yadda da shi, amma hadisan ɓata ne. Allah dai mana maganin wannan musifa, amma dai a ba a hankali, a dai ba a hankali. An gane ko? A ba a hankali. Amma wannan abin nasu yana da haɗari. Mutane su daina ɗaukan cewa wannan rigima ta su Malam Lawan Triumph ce kaɗai Rigima ce ta Ahlus sunna kadai, lalala, ba haka ba ne ba. Abu ne da in aka bari ya kai inda ya kai, wallahi tallahi sai kowa yayi nadama. Kuma su gwamnati suke hari. In suka yi ƙarfi, wallahi gwamnati suke hari, su kakkafa daula, su ci mutuncin mutane. An yi a Indiya, duk aƙida su ce irin su wannan Ahmad Gulam ɗin wanda ya taɓa da'awar shi Annabi Muhammadu ne, duk da'awar kenan. Ƙardafi wannan wanda ya mutu, Saddam Hussein, ɗan Ƙur'aniyu ne, ɗan Ƙur'ani zalla ne. Ƙardafi wanda kuke cewa Gaddafi ba mutumin arziki ba ne, aƙidarsa kenan har ya mutu, bai yadda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kun ga yadda Allah ya sa aka yi masa kisan wulakanci. Ɓera ma wallahi sai da ya fi Gaddafi kima. Ɓera sai da ya fi Gaddafi kima. Gaddafi ɗin nan ba da kuke gani ya taɓa rubuta wani littafi sunansa Green Book. Bayan kuma duk ya gama ƙur'ani ɗin, sai ya ce ko ƙur'anin ma bai kai wannan littafin kima ba. Ya ce gaba ɗaya sai duniya ta dawo ta bi wannan Green Book ɗin ne ma za ta zauna lafiya. Da aka yi safan sanin aka haƙa sahara aka bubbunne Green Book ɗin, ya ce za a tono shi nan gaba a amfana da shi. Ku je ku duba tarihi, ku gwagwalin ku gani, za ku ga me nake gaya muku. Aiki yan ta'adda ne ba wannan mutanen ba, wallahi za su cutar da mutane. Allah ya kare mu daga sharrinsu. An gane wannan? An gane wannan. Ku ci gaba. Al-ishraku billah wa uququl walidain wa qatlun nafsi ko wal yaminul ghamus, da rantsuwa ta ƙarya. An bayyance wannan ko? Rantsuwa ta ƙarya. Wa fi riwayatin, ya zo a wata ruwaya, anna a'rabiyan ja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallam faqal, wani mazaunin ƙauye ya zo ya samu annabi ya ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, mal kaba'iru, wai me ake cewa manya-manyan zunubai ne? Qala al-ishraku billah, shine hada Allah da wani. Qala thumma madha, ya ma'aikin Allah, bayan shirka da Allah sai wanne ne zunubi na biyu babba? Qala al-yaminul ghamus, rantsuwar me? Ƙarya. Qultu wa mal yaminul ghamus, me ake cewa yaminul ghamus? Qala, sai ya ce allazi yaqta'u mal imri'in muslimin ya'ani bi yaminin huwa fiha me kadhibun. Ina ba ta bayyana wannan. Yace shine wanda zai sa a ɗauki dukiyar wani a bashi, yayi da'awar dukiyar wani mutum a cira a bashi kuma ta hanyar rantsuwa ta me? Ƙarya. Wasu malaman suka ce me yasa aka sa mata yaminul ghamus? Suka ce li'annaha tagmisu sahibaha fin nari, dan tana dilmiyar da ma'abocinta shiga cikin wuta. Ina ba ta bayyance wannan. Rungumar ma'abocin yin rantsuwar yake, ina fata mana, ta dilmiyar da shi, ta nutsar da shi a wuta, shi sa aka kira ta da haka. Ina ba ta bayyance wannan. Wasu suka ce a'a, saboda zunubinta ne aka ce mata gamus, saboda girman zunubinta ne aka ce mata gamus. An fahimci wannan da kyau? Allah ya samu dace. Babin da zai magana nadbi man halafa ala yaminin fara'a ghairaha, ladabi da ake koyar da mutumin da ya rantse akan wata rantsuwa, bayan ya rantse din kuma sai ga abin da ya rantse ya ce ba zai yi ba, ko ba zai bayar ba, ko ba zai aikata ba, yin hakan ko bayarwa shine alkhairi. Kamar in ce wallahi wani ba zan baka wani kuɗi na ba, bayan na juya na tafi sai na ga ai kuma ya cancanta in bashi kuɗi na dan abin da zai yana da muhimmanci. Ina ba ta mai jona, to sai in dawo sai in bashi, sai in je in yi kafara. Kun gane babun? Babu nadbi man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha. Sai ga a'a, abin da ya rantsa ya ce ba zai yin nan ba fa shine kuma yin shine alkhairi. An yaf'ala zalika, cewa ya aikata wannan abin da ya ce ba zai ba ya fi alkhairi. Almahalufa, shi wanda ya rantsuwa ɗin nan, alaihi, game da abin da ya rantse. Summa yukaffiru an yaminihi, sannan sai kuma ya kafarar mai rantsuwarsa. An Abdurrahmani ibn Samrata radiyallahu an, as-Samurata ko Samurata radiyallahu an qal Qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce da ni, wa idza halafta, in ka rantse, ala yaminin, bisa ga wata rantsuwa, fara'aita ghairaha khairan minha, sai kaga rashin wani rantsuwar, ma'ana abin da ka rantse kace ba za ka yi ba, yinsa ya fi alkhairi, fa'ati allazi huwa khair. Kun gane ko? Fa'ati allazi huwa khairun. Sai annabi ya ce to ka aikata wannan abin da ka rantse ka ce ba za ka yi ba, ka je wa wannan abin da ya zama shine mafi alkhairi. Wa kaffir an yaminik, sai ka yi kaffara game da me? Rantsuwarka. Wa na Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna rasto yanzu a nan to mu je dai gaba, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir an yaminihi walyaf'al alladhi huwa khairun. Wannan baya buƙatar yanzu a fassara in kun fahimci hadisin da muka fassara na sama ko? Ai ba wani abu wani sabo a cikin fassararsa. Wa na Abi Musa radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, annabi da kansa ne nan yake bayani, saboda an tambayi na Aisha adan, bari ku ji yanda alaƙar Qur'ani da manzon Allah yake. Aka ce meye ɗabi'un manzon Allah? Ta ce ɗabi'unsa shine Alqur'ani. Kuma kaga ta san ai yanzu wannan magana ai a asan ne, a hadisi ne. Aka tambaye ta, tace ai ɗabi'un annabi shine Qur'ani. Ta ce duk abin da Qur'ani ya ce yayi yayi, abin da ta ce ya bari ya bari, duk abin da ta ce ya aikata ya aikata. Wannan aikin nasa ai shine hadisin. Ina ba ta an bayyance wannan. Ina ba ta an bayyance wannan. To don haka ɗabi'unsa shine Alƙur'ani. Salawatu rabbi wa salamu alai. Yace inni ni inna, annabi ya rantse da kan annabi ya ce inni ni wallahi na rantse muku da Allah, insha Allah. Ina ba ta an bayyance wannan. Za ku ji kamar na ce annabi ya rantse da kansa ko? Kamar na faɗa haka? Wannan subutar baki ne in na faɗa haka ba daidai ba ne ba. Qala ya ce inni ni ɗin nan, annabi ya nuna kansa, haka nake so in ce. Wal to kun ga wannan yanzu tsakani da Allah sai ka tuhumi mutum idan ya zo zai faɗi wani abu ya faɗi abin da baya ransa. Wannan ai ɗan adantaka ne. Dole ɗan adam ya samu kansa cikin me kuskure a matsayinsa na mutum. Inni, annabi ya nuna kansa ya ce ni annabinku wallahi, ya ce na rantse da Allah, insha Allah, kuma in Allah ya so ya yadda, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, in Allah ya so. Kun fahimta? La ahlifu ala yaminin, ba zan rantse akan wata rantsuwa ba, summa ara khairaha minha, summa ara khairan minha, sannan na ga ko abin da na rantse ɗin nan ba shine mafi alkhairi ba, abin da na ce ba zan yin ba shine alkhairi. Ya rantse ya ce ba zai yi kaza ba, sai kuma ya gano cewa wannan abin da ya rantse ai shine kuma alkhairi. Ina ba ta fahimci wannan. Illa kaffartu an yamini, annabi ya ce da kaina sai in yi kafarar mi wannan rantsuwar tawa. Wa ataitu allazi huwa khairun, na je na aikata abun nan da shine mafi alkhairi. Kun bayyanta? Wannan hadisi yana nuna mana saukin kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ɗaya kenan. Na biyu, yanda yake ɗabbaka addini, ma'ana yanda ya karantar da sahabbai abun nan da zai faru a gare shi, shi ma haka zai mai haka zai ɗabbaka shi. Kamar da ya ce ke Fatima ‘yar annabi Muhammad, Allah ya ƙara Fatima yarda, tsoka ta manzan Allah, mai kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har a tafiya, har a magana, har a tsayuwa, ga ta mace amma jaruma, don babanta annabi ne. Duk wacce ta more da uba bata kai Fatima ba, domin annabi da kanta ya ce tsoka daga gare ni. Ya ce duk abin da zai dame ta yana damuna, abin da zai cutar da ita yana cutar da ni. Kai tsaye ku duk abin da ya cutar da annabi ya cutar da Allah. Allah ya ƙara wa Nana Fatima daraja da yarda. Fatima ‘yar annabi, sirikar Sayyidina Ali, sirikar annabi, ya zan ce sirikar Qurayshawa, sannan matar Sayyidina Ali, Balarabiya, babanta Balarabe, mijinta Balarabe, mai fasahar zance, wanda aka saukar da Qur'ani a gidansu, kuma ta bi wa'azuzzukan babanta na sunna. Amma kai da yake jahili ne ka ce yarka kar ta aiki da hadisi.
Amma Annabi ya ce Fatima ke tsoka ce daga gare ni. Babu shi a Ƙur'ani wannan bayanin. Ya ce kuma duk abin da zai dame ki Fatima yana damuna, shi ma wannan babu shi a Ƙur'ani. Ya ce duk abin da zai cutar da ke yana cutar da ni, shi ma wannan babu shi a Ƙur'ani. Ina fata an fahimci wannan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kan sha'anin Fadima, kusan cewa duk abin da ya faɗa yana ɗabbaƙa shi a kansa, haka yake karantar da almajiransa. Ya ce Fadima ki tambaye ni daga cikin dukiyata. Ya ce da a ce ba zai fa faru ba, da a ce Fatima za ta yi sata, ‘yata ‘yata ni Annabi Muhammad, Annabi ya ce da zan yanke hannunta in ɗabbaka shari'ar Allah a kanta. Sai dai me, ina har abada ba ta mara wannan hanyar ba, ba za ta yi alaka da ita ba. Sai dai Annabi yana baka misali ka san shari'ar Allah tana kan kowa, yanda yake ɗabbaka Ƙur'ani. Lokacin wata 'yar masu iko ce da sharafi ta yi sata, sai aka zo ana cewa ai 'yar manya ce, ai 'yar wa. Annabi ya ce kai, a je a yanke hannunta. Ce na rantse da wanda raina ni Annabi Muhammad yake hannunsa, da Fatima 'yar gida, sai Annabi ya ambaci sunansa, ce wallahi da za ta yi sata da sai na yanke hannunta. Kenan duk yadda suke ganin waccan tana da sharafi da ɗaukaka, ta kai 'yar gidan Annabi? Ko waye isa ya darajar 'yar gidan Annabi? Subhanallah. Mace mai kunya, mai tarbiyya, tarbiyya ta ƙarshe irin Fatima, malam zaka daɗe baka samu ba. Wasu mutanen ƙabila suka ta gani za su kai gawa, an rufe wani bargo za a kai gawa, ta ce ina ma ni ma haka za a yi mu. Bayan an sa likafani, kaga ai aka sa wani mayafi aka rufe, ta ce da ma haka ake wa mata a binne su. Saboda ba ta da rai ma tana jin kunyar wani ya kallo zuwa ga likafaninta ma, saboda tsananin kunya. Kai kuma yasa ba za ta yi kunya ba? Babanta fa ya fi budurwa a lokacin da ta fara al'ada ta gamsu ta zama baliga tsananin kunya. Mahaifinta ya fi duk wata mace kunya a duniya. Kaga kenan in ana gadon kunya ta yi gado ko ba ta yi ba? Ta yi. To duk wannan bayanan da nake muku ba za ku same su a Ƙur'ani ba, sai hadisan Annabi ba. Za ku ji kunyarsa, kunyar matansa, kunyar iyalansa, shaja'arsa, ƙarfinsa. Kuma duk Bukhari da Muslim ɗin nan dai da ake zagi su suka rawaito kunyar tasa, ƙarfin nasa, kunyar iyalansa, kunyar ahalinsa, cewa ta yi kama da Annabi kwabo da kwabo wajen tafiya. Yanzu a aƙidar ɗan Ƙur'ani ba babu ma Fatima. To ai babu ita a Ƙur'ani sai dai hadisi. Ba inda Ƙur'ani ya taɓa kiran sunan Fatima. To yanzu a ba aƙidar Ƙur'ani zalla wallahi babu ita. Duk yanzu idan ka ce Annabi yana da ɗan Alƙasim ko misali yana da Abdullah kai, yana da wa, yana da Zainab, yana da Ruqayya, yana da wa, Fatima ɗin ko, to duk da yana da Ummu Kulthum ko, to duk gaba ɗaya 'yan Ƙur'ani wannan kawai kai ka faɗi sunan wasu yara ko yi mana ka ce akwai su 'ya'yan Annabi ne, amma Ƙur'ani bai ba su labari ba, don haka a wurinsu ƙarya ne. Dan Allah ta ya za a yi wannan aƙidar? Kaga babu yanda da ka ɗan ɗariƙa ka sani da za ka shekara 1000 kana yaban Fadima, shi ba a wajen ɗan Ƙur'ani kana yaban wacce babu ita ba a san da ita ba. Kuma duk Ƙur'ani daga alifin zuwa ya'un ba inda aka ba da labarin Annabi ya haifi yaya. Babu. Da haka aƙidar Ƙur'ani ma bai haihu ba. To in ka ce haihuwa sai dai ka tabbatar da ita da me? Da sunna. Sahabi ko guda ɗaya za su yadda da shi, Zaidu. Sai dai kawai su ce sahabin Annabi, amma ka ce Umar, Abubakar, Umar, wannan haukanka ne. Wasu sunaye ne kake faɗa sai su ce ma anzalallahu biha. To ai sai dai a sunna. Dan babu sunan Abubakar da Umar da Usman da Aliyu a Ƙur'ani ko so ɗaya babu. Iya Zaidu kaɗai.
Iya Zaidu kadai. Mace kuwa ko ƙwaya ɗaya babu sunanta a Ƙur'ani, sai dai sura. To in dai kai ɗan ƙur'aniyin ba daƙiƙi ba ne, sai dai ka je ka koma ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata me azwajik. To bari ku ji wani abu. Wannan ayar ma ita kanta wallahi dalili ce. Ya ayyuhan nabi, ya Allah ne ya ce a nan, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Tambayar a nan shine, tambayar shine a nan, menene abin da Allah ya haramta masa ya kuma halatta wa kansa? Me abin? Wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya fassara wannan ayar sai ya koma sunnar manzo Allah. Tabtaghi mardata, ai wannan dole sai ka koma ina asbabun nuzul na me, na ita wannan ayar. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk babu wata aya a gaba da ta jawo fassarar menene tabtaghi mardata, menene tuharrimu ma ahallallahu lak, menene, babu ita wallahi. A sunna ne ko wa idza asarra annabi madha, a ayar Qur'ani ce ko yayi sirri da wani ɓangare na me? To ina sirrin, me aka ce a sirrin, me ya gaya musu a sirrin? Ai ayar Qur'ani bata bayanin ga abin da ya faɗa a cikin sirrin ba. Ko ya faɗa? Ba faɗa ba. Kuma kaga ya tabbata. To yanzu kana dawowa sunna sai ta gaya maka annabi ya yi hira da matarsa 'yar gidan Sayyidina Umar wacce ake cewa Hafsa. Yesu ta ce masa ba na son ya daina mu'amalar da yake da baiwarsa sadakansa ko Mariyatul Qibtiyya wacce ta haifi ɗansa Ibrahim. Ko? Sai ce to kaga ai halacce a gare shi tunda baiwarsa ce. Sai annabi ya ce to shikenan na daina, ba zan ƙara mu'amala da ita ba, amma kada ki gaya kowa. Shine sirrin. Tana dawowa sai ta ba Nana Aisha labari. Shi kuma sai kirawo ta sai yake karanta mata ga abin da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi mardata azwajik. Ina ba ta bayyana wannan. To daidai nan gurin sai ita kuma ta dawo take mamaki, man an ba aka haza? Sai ce nabba'aniyal. To dole kaga sai ka hada da sunna zaka san ma'anar wannan ayar. Dole sai ka hada da sunna. Allah ka raba mu da jahilci. To wannan da'awar gwamnatocinmu da suke gani da za su ji tsoron Allah su ikhlasi su cire siyasa, yaƙatta su kai ta ƙasa, aikinsu ne saboda sun taimaki sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kuma bai taimaki sunna ba, Allah ba zai taimake shi ba wallahi. Duk ɗan siyasan da baya da ƙudurin ya taimaki sunnan manzon Allah, Allah ka karya siyasarsa. Kowaye ƙimar siyasar ka shine ta taimaki addinin ka, ma dama kai musulmi ne. Shine darajar siyasar ka, ka zo ka taimaki Ƙur'ani da sunna. Ka yaƙi wanda yake yaƙan maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yana daga cikin aikin da za mu yi, tunda sun ce duk hadisan manzon Allah ɗin nan musu inganta. Kun san dabara da ƴan Qur'ani suke saboda su jahilai ne. Sai je ɗauko wani hadisi, ra'aitu rabbi fi surati shabbin amrad, na ji yana kawo shi. Wai an kawo hadisi, wai na ga Ubangiji na fi surati shabbin, a surar wani matashi amrad mara gemu. Hadisi ne munkari. Wani ahli sunna ne kaje yana ya zo ya ja wannan hadisi ya ce ya yadda da shi? Ba wani hadisi ahli sunna guda ɗaya. Haka yake, sai dai ɗauko wani rubabban abu da ahli sunna sun yaƙe shi, ba su yadda da shi ba. Kuma ba yanzu idan ya kawo wannan hadisin a sahihi, ba mun ce sahih Bukhari ba, ba mun ce sahih Muslim ba, in ya kawo wannan hadisin a Bukhari ko Muslim, wannan da ya dawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi ritaya daga wannan matsayata ta ahli sunna na koma Qur'ani, in dai ya kawo shi a cikin Bukhari ko Muslim. To me dalilin da yasa aka tace wanda suka inganta?
Abubuwan da mu da kanmu ma ai mun faɗa akwai hadisan da aka yi annabi ƙarya ɗin. A nan sau nawa na gaya muku akwai alwada'u fil hadith. Wani ma da ya ƙirƙire abinsa ba cewa ya da a ce shinkafa namiji ce da ta zama mai ƙarfin haƙuri. Ban karanta a nan ba? Ban karanta muku a nan albazan ji shafa'un min kulli da cewa yalo maganin kowane ciwo ne? Na ce Ibnu Tahadi, Ibnu Qayyim ya ce duk hadisan yalo na ƙarya ne. Ko ban karanta mana a nan ba? Da aka sai ya ɗauko abin da misali wawayen da san hadisin ba, su yi karatun hadisin ba, in suka ji sai su ce, ah to ai wannan abun ma ya ƙar Allah yake, ya ƙar hadisi. Akramukumullah, duk wannan mun sani abin da bai inganta ba mu ma muna cewa a Nasiruddin Albani cewa silsilatul ahadis sahiha, sai ce silsilatul ahadis da'ifa. Ina ba ta bayyana wannan. Kaga kenan akwai wanda suka inganta, akwai wanda ba su yi mai ba, su inganta ba. To duk in ya tashi ya ɗebo wani abu da bai inganta ba sai sannan sai ya ɗauko, saboda ya san a cikin mutane akwai waɗanda ba sa karɓa hadisi da atifarsu. Shine tarkon da yau Malam Lawan Turayim sai ya ɗauko hadisin nan na Ummu Sulaim sai ya tarko da shi. Da haka sai da ɗan Ƙur'anin ɗin sai suka koma gefe suna dariya, sun haɗa shi faɗa da 'yan ɗariƙa masu karɓar hadisi da atifa. Da haka ku gane 'yan ƙur'anin ɗin nan fa wani tarko suka zo da shi mai ƙarfi, kamar suna da alliance da alaƙa da 'yan ɗariƙa. Wallahi kuma 'yan ɗariƙa sahihai ingantattu wallahi ba su da alaƙa da waɗannan mutanen, kuma mutanen kirki a cikinsu sun fito sun faɗa. Da haka yanzu makamansa shine a 'yan izala da suke cewa kaji ba wai ɗan ƙur'ani ne yake magana iyayen annabi. ‘Yan izala da suke cewa iyayen annabi suna wuta, sai ya rura wannan fitinar. Yanzu ku rubuta ku ajiye, kuna nan za ku ji ya ce Busiri nasu ne. Kuma wallahi to duk abin da Busiri zai kaga ɗan ɗariƙa ka shiga hankalinka. Mu ɗaga maka ƙafa muke a wasu abubuwan a Jawahirul Ma'ani. Idan wayannan suka zo ba fa Jawahirul Ma'ani da ƙarairayi ne a ciki ba, Izziya, Risala da kuke nasabta kanku zuwa ga malaman da suka rubuta, da Ishmawi da kuke nasabta kanku, billahi allazi la ilaha illa huwa, a gurin su mutanen banza ne suka zauna suka rubuta littafin banza. Kar ku yadda wannan tarkon da ƴan Qur'aniyan suke so su hada, so suke su hada rigimar da ba su ki a zo ana muna zubar da jinayen junanmu ba. Duk bala'i akwai abin da ɗan Tijjaniya zai ɗaga wa ɗan ahalin sunna ƙafa, akwai abin da ahalin sunna zai ɗaga ɗan Tijjaniya ƙafa. Amma mu da wa'annan dodannin babu shiri har abada, sai fa in sun zo sun bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ko sunna gamji ce, wato shasassaƙa shatofo a saƙa ɗin kuma toho take. Wallahi duk wani wanda yake ji zai zo da ɓata, wallahi za mu yake shi akan ɓatansa. In na ce yaƙi, ina nufin za mu yi tallan ɓatansa, mu yi bayanin ƙaryarta. Dan yanzu kaɗan sai ce a turjin masallaci, kaga za su haɗa yaƙi ‘yan Boko Haram, haka za su faɗa, matsiyatan banza, matsiyatan wofi. Abin ya bani mamaki wallahi tallahi, ba sa girmama mutane kwata-kwata saboda ninkufurci da hassada da take cikin zukatansu, fuskokinsu babu alkhairi. Allah ya musu ya mana maganin wannan musibar. Kuma duk da awar da ba a gina ta ba sai da ƙazafi da shari. Ka zauna kana yi babban malami irin Malam Abdulwahab ƙazafi, ka ce kwatakwalli arnan Togo. To kwatakwalli ku ji a wajen musussuka kaf ɗin ku arna ne. Kwatakwali arnan Togo, kwatakwali arnan Togo, ma'ana kwatakwali su ne arna masu cin wukar yanka a Togo. Duk inda kwatakwali yake yana neman haƙƙi a wajen musussuka. Nikishashin fahash la sawaki in urida bil haqqi khaffa wa tash. La sawaki. Kun ga ina ta faɗa yau ko? Ko ya haƙuri. Wallahi ba asar mu muke wannan abubuwan ba, ba ruwanmu da wani, ba abin da ya shafe mu da su. Kawai mun san abin da muka karanta, Muna iya hango haɗari ne miyo mutane bayani, shine kawai dalili, shine kawai dalili wallahi. Ina muka tsaya? Ana Abi Hurairah ta ko? Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce la an yalajja ahadukum fi yaminihi, ma'ana mutum ɗayan ku ya doge akan rantsuwarsa, an ya tamada kenan, shine ya lajja, ya doge, ya rantse kuma ya tsaya akan rantsuwar bayan ya ga alkhairi. Ta iya yiwa ma rantsuwar nan da ya fi ahalihi game da iyalansa ne, ba zai musu wani abun kyautatawa ba ko wani abu da ya dace. Asimun lahu, wannan dogewar da zai dogewar ya ƙi canjawa, to shi kansa babban laifi ne. Shine ma'ana asimun lahu, ma'ana laifin yana da girma shi kansa. Kaga yanzu laifi nawa annabi ya ambata a wannan gabar? Biyu ne, da laifin yayi rantsuwar da kuma dogewar da iya kidawowa ya mafi alkhairi. Ina fatan kun bayyance ni. Shine la an yalajja ahadukum fi yaminihi fi ahlihi asimun lahu inda Allah ta'ala, wannan dogewar da zai tafi girman laifi a wajen Allah mai girma, min an yi utiya kaffaratahu, sama da me ya zai dawo ya janye yayi kaffara, ya fi sauƙi a wajen Allah, allati faradallahu alai, wanda Allah ya farlanta a kansa. An gane wannan? Lokaci yayi? To abin da muka karanta.